Mafi alherin ku, mafi nagartarku shine wanda ya nuna nagarta ga iyalansa, kuma ni ne mafi nagartarku ga iyalina. Wato duk wani burgewa da za ka yi a waje, da duk wata gwaninta da aka nuna a waje, da wani sakin fuska da murmushi da nuna annashuwa da jin daɗi da wasa da kakaci, duka a ga kana yi wa matarka. Matarka ta nuna, ko kuma a ga zamantakewarka da matarka ita ce take nuna kai waye, take nuna ɗabi'arka, take nuna halinka, take nuna nagartarka, take nuna kirkinka, take nuna wato kai mutum ne cikakke, mai kamala, mai mutunci, mai daraja. Da ka je ka ɗauko 'yan wani, ka rabo ta da gidansu, ka rabo ta da danginsu, ka raba ta da 'yan uwansu, ka raba ta da kowa nata, ka kawo ta unguwar da ba nan ne unguwarsu ba, gidan da ba nan ne gidansu ba, dangin da ba nan ne danginsu ba, ka raba ta da kowa, to dole ka zai mata kowa. Ka raba ta da mahaifinta, to duk abin da take zata mahaifinta zai mata, to kai kai mata. Ka raba ta da mahaifiyarta, duk abin da kake tunanin mahaifiyarta za ta yi mata, kai kai mata. Ka raba ta da garinsu, to ka yi ƙoƙari ta garin ka ya zama garinsu. Ka raba ta da ‘yan uwanta, to ka zama kai ne ‘yan uwan nata. Ka raba ta da ƙawayenta, to ka zama kai ne ƙawayen nata. Duk wani abu da za ta yi tunani wanda za ta ji kewa a kansa, to ka zame mata kai ne wannan. Saboda haka duk sifofi da ake buƙatar namiji ya haɗa na wato uba ne, ɗan uwa ne, aboki ne, ƙawa ne, duka wasu abubuwa da zai kwantar mata da hankali, ya sa mata daɗin rai da farin ciki da annashuwa, ka nuna mata a matsayinka namiji, a matsayinka na mai gida, a matsayinka na wanda ka ɗauko amana kuma aka danƙa maka amana, babanta yadda da kai, ya amince da kai, ya gamsu da kai, ya ɗauki yarsa wacce take yarsa da ya haifa daga cikinsa ya baka ka tafi da ita inda kake so. To ya kamata kai ma kai irin wannan, domin kai ma wata ran wani zai zo ya sallama ce yana son yarka, kuma ka ɗauki yarka bashi. To irin yadda kai riko ɗin nan ga yar wani, to fa kai ma baka so, kana son a yarka irin wannan riko. Idan ka yi riko na cin mutunci da wulakanci da zagi da tozartawa da kaskantawa da cin mutunci da wulakanci, ka kai ma ba za ka so a ɗauki yarka a je a yi mata wannan wulakanci na cin mutunci na tozartawa ba. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce khairukum khairukum li ahlihi. Mu nagartarka a gurinmu shine nagartarka ga iyalanka. Wannan magana za ta ware matsaloli kaso 95 na matsalolin cikin gida, ko ma mu ce 100%. Domin in dai mutum zai aiki da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khairukum khairukum li ahlihi, to mata ba za su gamu da wulakanci da tozarta da cin mutunci da zagi da saki da kaskanci da renuwa da duka wani lokaci ma har da yunkurin kisa a wani lokaci. Raka wannan hadisi mai lamba ta 3895 wanda Imam Tirmidhi ya rawaito daga Nana Aisha, kuma a cikin Sahihul Jami mai lamba ta 3314, yana nan a cikin Sahihul Jami na al-Imam Suyuti wanda Sheikh Albani ya inganta shi. Saboda haka wannan ya nuna mana da za mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, koyi na gaskiya a cikin da wani nau'i na gazawa ko nau'i na kasawa ko wani nau'i na ɗan adamtaka da zai nuna maka cewa shi bai cika 100% ba. Saboda haka wannan hadisi ya nuna mana cewa lalle wato mu yi haƙuri, mu zauna lafiya, mu zauna zaman mutunci, zaman soyayya, zaman ƙauna, zaman haƙuri, zaman darajtawa, zaman kimantawa, zaman ganin daraja tare da iyalanmu. Hakanan kuma hadisi na biyu wanda shine na uku a cikin waɗannan hadisai, shine hadisin da ya ce ke cewa wato ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari na namiji, kuma ƙashin haƙarƙarin ma na can sama wanda ya fi lanƙwasa, sannan na kuma ɓangaren hagu. Idan ka tafi akan cewa sai ka miƙe ta tsaye, to sai dai ka karya ta. Karya ta kuma shine mutum ya sake ta ko ya sallame ta ko ya rabu da ita. Wannan hadisi ya nuna maka kyawun mace karkatarta, kyawun darajar mace lanƙwasarta. Dama lanƙwasa ita ce darajar, lanƙwasa ita ce kyan, lanƙwasa ita ce adan. In ka ce za ka kamar fatanya ce, in ka ce za ka miƙe fatanya, ai ba za ta yi aikinta ba. In ka ce za ka miƙe gatari, ba zai aikinsa ba. So da haka a lanƙwashen shine darajarsa, shine cikarsa, shine kamalarsa, shine ikonsa, shine darajarsa. Kuma za mu ga wata hikima ta Allah da ya tashi zai halicci mace, bai halittace ta daga kan namiji ba. Da an halicce ta daga kan namiji, to sai ya zama cewa tana nuna wa mutum bai isa ba, saboda ai daga kai aka yi ta, sai ta nuna mutum isa. Sannan ba a yi ta daga kafarsa ba, dan shi kuma kai ce daga kafa aka yi ke dinga take ta yana wulaƙanta ta. Ba a yi ta daga kafarsa ba dan kai ya wulaƙanta ta, Ba a yi ta daga kansa ba don kar ta wulaƙanta shi. Sai aka yi ta daga ƙashin haƙarƙari, kuma ƙashin haƙarƙari na hagu, kuma na hagu yana kusa da zuciya. Saboda haka an yi ta daga daidai gurin da za haƙarƙari. Haƙarƙari shine an nuna maka kenan, tunda an yi ta daga nan, to so ake ka rungumo ta, so ake ka tallafo ta, so ake ka jawo ta, so ake ka matso da ita. Sannan ko ɓangaren ka na hagu a nan zuciyarka take. Saboda haka daga daidai inda zuciyarka take, daga nan aka ƙero maka matarka. Saboda haka so ake, shi yasa aka yi ta daga haƙarƙari, don kullum ta zama tana ƙarƙashin haƙarƙarinka. Ko yaushe ka zama ka jawo ta, ka matso da ita, ka shigo da ita, ka jawo ta a kusa, ka zauna da ita, ka yi hira da ita, ka saki fuska da ita, ka yi murmushi da ita, ka yi dariya da ita, ka yi farin ciki da ita, ka kwanta mata da hankali, ka kauranyan mata da tsoro da firgici da razani da fargaba. Saboda daga nan aka yi ta kusa da zuciyarka. Saboda haka daga nan bulum sai ta faɗa cikin zuciya. Da ta faɗa cikin zuciya, to sai ta samu daraja, sai ta samu kima. Idan babarka ce, sai ka zama duk duniya ba matar da kake fifita kamar ta. Idan ƴarka ce, ga ba wacce kake tausayi kamar ta. Idan matarka ce, ba wacce kake ƙauna kamar ta. Idan ƴan uwarka ce, ba wacce kake darajawa kamar ta. Saboda haka sai ga duk inda ka ga mace, sai ga kana ganin ta da kima, sai kana ganin ta da daraja, saboda baba wani ce, ko ƴar wani ce, ko mata wani ce, ko ƴar uwar wani ce. Yadda kake son an ga babarka a girmama, in ka ga baba wani ka girmama. Yadda kake son an ga matarka a girmama, in ka ga matar wani ka girmama. Yadda kake son an ga wato abin nan ƴarka a girmama, kai ma ka ga ƴar wani ka girmama. Yadda kake son an ga ƴar uwarka a girmama ta, kai ma ka ga ƴar uwar wani ka girmama. Yadda kake son dai ita mace duk inda take ya kamata a ce ana ganin ta da kima, ana ganin ta daraja, ana tausaya mata, ana kuma wato yin mu'amala da ita kyakkyawa. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, wanda mu ya kamata maza mu yi haƙuri, mu daure, mu bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da za mu fara da shi a wannan babi shine maganan ba da lokaci. Kullum ka tashi, tambaya 75 cikin 100 da mata za su yi maka akan rashin lokaci ne na mazansu. Baya bani lokaci, ba ma hira da shi, ba ma zama da shi, baya fahimta ta, baya yadda mu yi magana, in matsalar ta baya yadda mu tattauna, ba ma hira, da sassafe ya fita aiki, in ya dawo ya gaji, ya ɗauko waya yana latsawa, ko ya ɗauko remote yana kallon talabishin har zuwa lokacin da bacci zai ɗauke shi. Shikenan, sai kuma gari ya waye, sai ya sake yin wanka, ina breakfast ɗina, sai ya ci, sai ya fita. Wani ma aikin da yake yi ɗin ba ma ya kwana a gidan. Saboda haka kullum sai ka ga mace abubuwa na damuwarta, tun tana daurewa, tana cijewa, tana haƙuri, tana haɗiyewa, har ta fara neman ƙawayenta, tana neman shawararsu, har ta fara kaiwa gidansu, har ta fara kaiwa ma ta social media ma zaka ganta tana cewa muna da matsala da mijina, ya ku 'yan group, ya ku 'yan social media, ya ku 'yan admin, ku bani shawara ya zan yi da mijina. Sai ta samu wata bazawara da ta kwantai ta shekarar shekaru ba ta aure, ta ce ki fito kawai, wajen nan ya fi iska, kina cikin takura. In ta fito da ita waje ta to kin gani yanzu sai mu sha iska tare. Saboda haka kullun na waje so suke su shiga ciki, kullun na ciki kuma suna sha'awar su fito. Sai mu je su ce maka ita so take ta rabu da mijinta, wani ko tana cewa da Allah malam ka roƙa min samu miji. Saboda haka ku da kuke ganin na waje na burge ku, ku na ciki, wallahi su kuma na wajen su kuma so ke su shiga daga ciki. Ku kuma da kuke daga ciki kuna ganin na waje suna shan wahala, to su kuma na wajen so suke su shigo ciki, ku kuma kuna son ku fito. Saboda haka shi sa kullum ake ta canji, ta waje ta shiga, ta ciki ta fito. Saboda haka in kina ciki ki gode wa Allah, in kina waje ki ƙoƙari ki shiga daga ciki, ki samu daraja, ki riƙe mutuncinki. Allah ka miki miji mai mutunci, mai tausayi, mai rahama, mai addini, mai tarbiyya, wanda ya san kimar babarsa don ya san kimar babarki, ya san kimar.